Kira, bari in kara nanata tambayan yaron nan da wannan wawan.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina muku fatan alkhairi baki ɗaya. Masha Allah. To ni ma malam tambaya ta ƙwaya ɗaya ce, amma kusan tambayar shi da irin ta ce, amma ta akwai ɗan bambanci kaɗan.
To bismillah.
Ina fata ana jina. Yawwa.
Ana jin ka.
Yawwa, game da yadda aka ce Allah a ko'ina akwai shi. To shi ne nake inkarin wannan magana, a ko'ina akwai Allah. To shi nake inkarin wannan maganar.
To dai dalilin inkarin ka?
Yawwa. Na san dai Allah subhanahu wata'ala shi ne tsarki ne. Ina fata kana fahimta na.
Ina jin ka dai, ban fahimce ka ba tukunna.
Yawwa. To, an ce a ko'ina akwai Allah. Na ga misali yanzu kamar inda muke bayan gida, inda ake shaye-shaye ake zinace-zinace misali, duk Allah yana wannan gurin?
To bari sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka ansa a hadisul qudsi wanda ba ma a littattafan malaman mu ya zo ba, a littattafan wato malaman ku ya zo, manzo Allah ya ba da ansa, annabi ya ba da ansa ai shikenan ko. Assalamu alaikum. Yana ji na kuwa?
Wa alaikum salam, ina jin ka. Ina jin ka.
To ga manzo Allah zai ba da ansa, kuma Allah da kansa ne zai baka ansa a hadisul qudsi. Ibn al-Qayyim ya kawo cikin littafinsa Al-Wabil Sayyib min al-Kalim at-Tayyib a shafi na 70 yake cewa riwaya daga Ibn Abbas ya ce lamma wafada Musa alaihi salam ila Turi Saina, lokacin da Annabi Musa ya je dutsen Turi Saina sai ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji, ayyu ibadika ahabbu ilayka, Allah a cikin bayinka wasu bayinka ka fi so? Qala sai ya ce allazi yadhkuruni wa la yansani, shine bawan da yake ambato na baya manta ni, inda Allah tabaraka wa ta'ala. Ka'ab ya ce qala Musa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji, a qaribun anta fa unajika am ba'idun fa unajika, Allah a kusa kake in gana da kai ko a nesa kake Allah in kwalla maka kira? Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce ya Musa, ya Musa, ana jalisu man zakarani, ni abokin zaman duk wanda ya ambace ni ne, wanda duk ya ambace ni ina tare da shi. In ka ambaci Allah kana tare da shi. To Annabi Musa sai ya irin tambayar da kai ɗin nan ya gaya wa ya tambayi Allah, sai ya ce qala anni akunu ala halin ujilluka anha, Allah nakan zamo a cikin wani hali wanda ina girmama ka akan wannan halin, ka fi ƙarfin in kira ka a wannan halin, kuma ka ce in na kira ka kana tare da ni, to wannan gurin kuma bai kamata a ce kana gurin ba. Kala sai Allah ya ce magiya, wani hali ne wanda ba zan iya kasancewa a gurin ba ya Musa, ya Musa? Kala Annabi Musa sai ce inda ga'ibi, lokacin bayan gida, in maka ta Hausa in maka tsararayar hamukumullah, lokacin kashi, wal janaba, haka lokacin da nake cikin janaba. Kaga inda ga'ibi cikin bayan gida kenan. Allah ya ce bani cikin bayan gida, in ka ambace ni ba zan zo ba, tunda na ce in an ambace ni zan ina gurin. Allah sai ya ce uzkurni ala kulli halin, ka ambace ni cikin dukkan hali ina tare da kai a gurin.
Allah yanzu kun ga wannan magana, wallahi kafirci ne. Wannan magana kafirci ne. Kafirci ne bi ainihi. Abinda babu zalla kuma ake sa a gurin.
الحمد لله الذي أنشأ خلقه وبراه وقسم أهوال عباده غنى وفقرا وأنزل الماء وشق الأرض شقا فأخرج به أزواجا من نبات شتى. هو سبحانه وتعالى يعلم ما فوق السماء وما تحت الثرى ولا يغيب عن علمه دبيب النمل في ظلمة الليل إذا سرى. سبح له السماء أملاكها وسبح له النجوم أفلاكها وسبح له البحار وحيتانها وسبح له الأنهار أسماكها وسبح له الأرض وسكانها وسبح له الحب والنوى. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan godiya tare da jinjina da yabawa sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya hada fuskokin mu akan wannan shafi ta Al'ilmu Zinatul Fata. Muna jaddada ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. To, Jawahirul Ma'ani a mizanin shari'a, zama na 47 yau kenan. Zama ta 47. Kamar yadda ake al'adar mu bisa ga wannan karatu, za mu haska inda za mu karanta, mu ja baki mu fassara, sannan kuma mu cire illar gurin, sai mu nemo maganganun magabata game da wannan kadiya. Daga bisani kuma sai mu buɗe layin kira ga 'yan uwa masu tofa albarkacin bakinsu cikin wannan program, insha Allah ta'ala. Allah muke roƙo ya mana muwafaka, ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuranmu, ya ba mu ikon gyara. Matattunmu Allah ya fi musu, Allah ya rahamce su, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sai mana lafiya mu, idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. To, abun da za mu tattauna a kai matsala ce wanda malaman duniya sun yi ijma'in wannan din a musulunci kafirci ne. Wannan abun a musulunce kafirci ne. Mu hasko wajen, sannan mu nuna maganganu na malaman musulunci, sannan sai mu je mu duba maganganun malaman su su game da wannan matsalar, sannan sai mu kawo shawahid daga gurarensu, sannan kuma sai mu kawo adilla daga magabata insha Allah ta'ala. Allah ya mana dace, ya mana muwafaka, ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bi. Bari mu ga daga Jawahirul Ma'ani. Idan kana da Jawahirul Ma'ani, in kana da Jawahirul Ma'ani Darul Fikri, in kana da Jawahirul Ma'ani Darul Fikri, za ka duba shafi ta inda za mu karanta haska ɗin guda biyu ne, gurare biyu ne wanda za mu leko su. Ɗayan sai ya zama ma ɗayan mushahid. Mu fara da ɗayan, sai mu daura ɗayan kuma a gurin don ya zama shaidan ɗayan. To, za ka duba shafi ta, in kana da Darul Fikri ka zo shafi ta 101. In kana da Darul Fikri shafi ta 101. A Darul Fikri shafi ta 101, gaban farko kenan. In kana da Darul Kutubin Ilmiya, kamar da za mu nuna muku yanzu, shafi ta 185, 185, inda za mu duba makaranta insha Allah. In kuma kana da bugin Aliyu Sise, shafi ta 430, nan za ka duba insha Allah. Bari mu ga Darul Fikri, Darul Kutub Ilmiya, Darul Kutub Ilmiya kenan wannan, shafi ta 185. Kun gani? Jawahirul Ma'ani, Darul Kutub Ilmiya, kun gani, juzu'i na Darul Kutub Ilmiya, shafi ta 185, 185, 185. Bayan ya kawo waɗannan ayoyin, duba da wannan maganar tasa nan, a kan shi za mu fara, sai mu kawo shahidin wancan maganar insha Allah ta'ala. Dukka dai daga Jawahirul Ma'ani tukunna, sai mu duba waɗansu littattafan. To, kun ga nan yana magana akan ma'iyan Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga sai da ya kawo ma'iya ya raba su gida biyu, duk da shi ma'iya gurinsa gida uku ne, ba gida biyu ba ne.
Wa amma al-ma'iyyatu allati waradat fil ayati innama ba'daha lil isma, ba'daha lil isma. Ma'iyyan ya raba don su ma'iyya ta isma, ka qaulihi ta'ala innani ma'akuma asma'u wa ara, da kuma la tahzan inna Allaha ma'ana, da inna ma'i rabbi sayahdin. Ma'iyya ce an-nasr wal isma. Amma ya ce wa antum al'alawna wallahu ma'akum, da wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, da wallahu ma'as sabirin, da inna Allaha ma'al ladina taqaw. Yace fa kullu al-ma'iyyati fi hadhihi al-aya ayat inma hiya ma'iyyatul ikhtisas wal inaya wan nasr wal isma. Bayan ya gama wannan sai ya ce wa ammal ma'iyatu zat, ma'iyatu zat, kasantuwan Allah subhanahu wa ta'ala tare da halittunsa bisa zatinsa. Ma'iyatu zati fala taqtasu bi nasrin wala isma. Ma'iyan zatin Allah subhanahu wa ta'ala tare da halittu bai keɓanta ba da taimakonsa. Taimakon Allah gabawa ba shine kadai ba gurin, wala isma wala kare bawa, Allah ya kare bawa ba shi kadai ba ne a gurin. A mai ta zati ma kulli shay'in ala kulli halin kana zalika shay. Yace fa huwa ma kulli shay'in, Allah na tare da komai da zatinsa, yana tare da komai da zatinsa. Ma kulli shay'in ala ayyi halin kana zalika shay, Allah yana tare da halittu dukkansu, yana tare da su da zatinsa a duk halin da wannan abun yake, a kuma duk inda yake. Shi wannan abun min aduwin aw habibin aw karibin aw ba'idin, na kusa ne ko na nesa, masoyi ne ko makiyi, kakaf Allah yana tare da shi da zatinsa. Allah yana tare da wannan abun da zatinsa. Kun ga wannan shafi ta 185, shafi ta 185. Allah yana tare da kowane halitta a kowane guri da zatinsa. To abunda za mu lura a nan bayan mun kalli kundarin maganan a wajen Shehu Tijjani, kasantuwar Allah subhanahu wa ta'ala da halittunsa gida uku ne. Gida uku ne. Kasantuwar Allah da halittunsa kamar yadda yanzu ya faɗa, ma iya ce ta taimako da kariya, wannan shine ma'iyya khassa, ma'iyya na ɗaya kenan a gurinsa. Ma'iyya na biyu a gurinsa, ma'iyya ce ta zati a tare da bawan, a gurin bawan, a inda bawan yake, to Allah yana nan wajen. Duk halin da bawan yake, kuma bawan kowane ne shi, ko kuma wannan halittan kowane ne shi, a nan inda yake to nan ne Allah yake. Nan inda yake a kowane hali, a kowane guri, Allah da zatinsa yana nan a wannan gurin. Na biyu kenan. Na uku, ma'iyan Allah tare da halitta a zatin halittan. Wannan shine Jawahir Ma'ani ya fi tafiya a kai, nan ma ɗin shine mafi a'ala. Allah yana tare da halitta tarayya ta zati da zati, tarayya ta zati da zati. Zatin Allah yana tare da zatin bawa, ba wai zati guda biyu ne a wajen ba, ga zatin Allah ga zatin bawa, a'a, zatin ne ya jirkita ya koma ɗaya zati. Wannan guda uku su ne Jawahir Ma'ani kakaf. Sannan wannan gaba na biyu, tarayyan Allah, zatin Allah tare da zatin halittunsa, kowane halitta a inda wannan halittan yake, wannan malamai sun yi ijma'i, har tasu malaman ma a ciki zan kawo wannan maganan kafirci ne. To bugu da kari na hululiya kenan kuma, Allah da zatinsa subhanahu wa ta'ala yana tare da zatin Allah tarayya ta jiki, tarayya ta ittihad, tarayya ta hulul, yadda ba za ka ware ba guda biyu ka ce ga ɗaya zatin ga ɗaya zatin a guri guda, ba haka ba ne. Zatin ne ya jirkita ko suka haɗu suka cakuɗa Suka zama zati guda, alhali zatin biyu ne, wanda wannan shine Jawahir Ma'ani ke tafiya kai. Kuma akan shi zan kawo shahid a shafi ta 214, shafi ta 214 game da wannan. Za mu kawo shahid na cewa ma'iyyan nan da yake nufi ba ma'iyya ce ta zati da zati a guri guda ba, wanda ko shi din ma din a musulunci haramun ne, bata ce, kafirci ne. Shi yana kawo tarayya ne mata da yantakan zati da zati. Kwarai kuwa, kowa Allah za mu kowa mutum zai fahimci yaren a zahirinsa insha Allah. A zahiri za ka fahimci yaren. To wannan shafi ta 214 ya ce i'lam anna azwaqal arifina fi zawatil wujudi. Ya ce zaukin arifai, zaukin network ɗin yana tafiya ya dawo, afuwan network ɗin, aswan. To kun kalla, ya ce ana azwaqal arifina fi zawatil wujudi, duk abin da yake samun mai zatin zawatil wujudi, zatan duk abin da zaka kalla halitta daga duniyan nan, komai abun ya yake, to zatinsa yanda zaukin arifa yake suna kallon zatin wannan abun. Annahum yarawna a'yanal mawjudati kasrabi baqiyati yasabu zab'anu ma'a. Duk abun da yake duniya na halitta suna gashi tamkar kawalwalniya ce. Kowa ya san kawalwalniya akwai ne babu. Duk abun da yake da akwai tamkar kawalwalniya ce. Fama fi zawatil wujudi kullihi illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, duk abun da ka gan shi halitta, kowane halitta a duniya, fama fi zawatil wujudi, ba wani zatin da zaka samu a duniya tamkar mutum ne, dabba ne, kare ne, alade, koma menene, wannan zatin a cikinsa ba komai ba ne illallahu subhanahu wa ta'ala, Allah ne kadai daga wannan zatin. Tajalla bi suwariha wa asma'ihi ne ya bayyana daga wannan zatin. Suna ma duk abun sunan abun, koma mai sunansa abun, ko mai sifa abun, Allah ne ya bayyana da zatinsa da wannan abun. To kaga wancan mai iya da yake magana tarayyar Allah subhanahu wa ta'ala, daga tarayyar Allah da bawa, ma'iyan zatin da yake magana tarayya ce ta haduwar zati da zati. Tun da dama duk wannan abun zatin sa don Allah ne. To Allah sai ya yi tarayya da wannan abun da zatin sa. To kun ga zati ne ya hadu da zati, sai ya yi tajalli duk suran abun, duk yadda suransa yake, ya ce bi suwariha, ko ma mai surarsa, suransa mutum ne, a'a surarsa aljani ne, a'a surarsa dabba ce, a'a surarsa biri ne, a surarsa kare yake wannan abun, a surarsa abu ne mai rai, a surarsa abu ne mara rai, kowane irin sura, sannan kowane irin suna wannan abu yake da shi, to zatin wannan abun a rufe suna ganin sa tamkar Allah ne. Allah ne shi ya bayyana tare da wannan abu. Can kuma ya ce maka Allah ya tare da halittunsa da zatinsa, kowanne guda biyu kafirci ne. Tarayyar Allah a inda kake, a duk halin da kake, gurin naka masallaci ne, bayan gida ne, gida ne, juju ne, duk inda kake, a nan inda kake Allah yana nan da zatinsa. Wannan nan kafirci ne shi ma. Sannan kuma zatin ne fa da zatin suka haɗu suka zama zati guda a nan gurin, the same zatin nan fa zatin Allah ne, nan ma dan kafirci ne. Wannan maganar a Jawahirul Ma'ani a shafi ta 132 Darul Fikri, Shehu Tijjani yake cewa da zaka tambayi arifi iza ashara ila ghairi Allah ta'ala, idan zaka ce wa arifi me wannan, in zai nuna abun ya ce ya nuna ya kira abun da sunan koma bayan Allah, misali ka ce me wannan, ko ka daba wannan ka ce me wannan, ma arifi ka ce me wannan, In ya kira wannan abun da wani suna wanda ba na Allah ba, in ya kira abun da wani abu ba Allah ba, in ya ishara abun ba Allah ba, Sheikh Tijjani ya ce turida, an kore shi a halara, kuma za a masa ukuba mai sanani. Me yasa ya nuna wannan abun ba Allah ba ne ba? Ka je ka duba shafi ta 132, Darul Fikri. A shafi ta 155 ya ce iza nazara fi zatihi, idan mutum ya ga zatinsa, lam yara illa ahadan, ba abun da zai ga daga zatinsa nan sai dai Allah zai ga kansa din, shi din da kansa. Inda zai kalli jikinsa, to ba abun da zai kalla daga jikinsa sai Allah din zai kalla daga jikinsa. Kaga ma iya zati din ikhtilat ne. A shafi ta 159, Darul Fikri, ya ce duk wanda yake arifi, ya ce zatuhu mir'atun mujarrada, zatuhu mir'atun mujarrada, zatin wannan abun wani sai kaga yana kebance da arifi, wani sai kebance da halittu umuman gaba ɗaya, zatin su kawai tamkar madubi ne na Allah. Mujarrad, mir'atun mujarrada, kawai madubi ne, photocopy ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shafi ta 159 har yanzu, al'aslu fi kulli zarratin, ya ce kowane halitta duniya asalinsa, asalin wannan halittan, hiya martabatu lil haqqi subhanahu wa ta'ala, juz'i ne na Allah. Kowane zarra, komai a duniyan nan, asalin wannan abun wata gaba ce na Allah subhanahu wa ta'ala, wani juzu'i ne, subhanallah, wani juzu'i ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Komai haka ya ce, al'aslu fi kulli zarratin fil kauni, asali daga komai, daga kowane halitta a duniya, asalinsa hiya martabatu lil haqq, martaba ma'ana nan juz'un, shi wani sashi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, wannan shine ai komai Allah, komai na duniya nan wani sashi ne, wani gaba ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. A shafi ta 170, Darul Fikri, ya ce wa yuriyahu zatahu ainiyatul haqq, duk abin da ke kan doron kasa idan Allah ya yi mai tajalli, to Allah da kansa sai ya ga wannan abun, ya ga wannan abun zatinsa, aininsa ne shi wannan abun. Abun da Allah ya yi tajalli a duniya, to Allah zai ga abun tamkar shi Allah din ne wannan abun. Wa yuriyahu zatahu ainiyatul haqq, shafi ta 170 aka kalla Darul Fikri. A shafi ta 184, ya kulla ajiza'i, yake gaya wa Allah, ya kowane gaba na Allah ɗin, kowace gaba daga jikinsa wai Allah ne. Yake cewa Allah, ya wanda kowace gaba a jikina, ba ma ana gairuka wala anta gairi, kai Allah ba wani na ba ne, ni kuma ɗin ba waninka ba ne. Kaga ma'iyan zatin da yake nufi ba ma'iyya ce ta zati zati a guri guda ba, don shi ya kore ma wannan ɗin, ya kore ma'iyan zati da zati a guri guda, ya ce isnainiya ce. Ka je ka duba shafi 220, ya kore zati guda biyu a guri, zati guda biyu a guri ɗaya ma kafirci ne a wannan gurin, kafirci ne. Shi wannan ma ya kore. Idan ya yi tajalli, Allah ya tajalli ce fa anta wa huwa, in kaga fa anta kai maga kana, wa huwa shi ma Allah ga sunan, ya ce isnani la wahida lahu, la wahida fi zuhur, ya ce kina wannan ai biyu ne, wannan ai shirka ne, babu tauhidi a gurin, guda ɗaya ne. Haka shafi ta 222 ya ce fa innahu ta'ala yara fi tilka sura aina zatihi al-haq subhanahu wa ta'ala, aina zati ainan bi ainin. Wannan abu da Allah ya tajalli zai ga zatin sa ne shi, zati da zati, ainan bi ainin, zati da zati na Allah ne. Wannan shine shafi ta 222, Darul Fikri. Tarayyar Allah da bawa, haduwar Allah da bawa su jirkice su koma abu ɗaya, ittihadul abdi ma Allah ta'ala, ma'iyya kaga ya kawo ba ma Allah ma'iyya, haduwar Allah da bawa su koma abu ɗaya, sai da ya amfani da kalmar ma'iyya a gurin shafi ta 159, Darul Fikri.
Mutum ya ga a duniya ya ga shi ma fa yana nan, zatin Allah ma ya ce ba ya tare da kai ba, ya ce ka duba a duniya ka ce zatin Allah ma akwai, kai ma din akwai, in kai haka kai shirka. Ya ce shafi ta 36 ko ta 30 kawai, 30, ya ce shuhudul insani nafsahu ma Allah isnainiya, mutum ya ga kansa tare da Allah, Allah ma yana nan, kai ma kana nan. Wai in ka ga kanka kai fa halitta ne kana nan, kai shirka, kai shirka. Wannan shine a shafi ta 30, kai shirka. Isnainiya ce wannan din, wannan mayar da abu biyu ne, kai da Allah, wannan shirka ne. Ɗaya zai zama kai da Allah duk ɗaya. Kun ga wannan maganan? Kafin je ga wata gabar zan kawo shahid na cewa ma'iyan da yake magana Allah da bawa guda ɗaya nan shine a tarika, shine a Shehu Tijjani. Zan kawo shahid bayan na karanto guraren nan gaba ɗaya kaf, to zan hasko Inyasi yanzu. Inyasi da bakinsa ya tabbatar a Jawahirul Ma'ani, wannan shine a Jawahirul Ma'ani. In dai tauhidi ne to ka raba, kar ka raba kanka da Allah. In dai tauhidi ne kar ka raba kanka da Allah, kar ka ce kai daban Allah daban, wannan baka da tauhidi. Inyasi zan kuma ya faɗa yanzu, ya ce haka a Jawahirul Ma'ani, in ka ɗauka kai daban Allah daban, kai mai kaɗaitawa shi Allah ake kaɗaitawa, in ka ɗauka haka ita sai kafiri ne, baka da musulunci, baka da tauhidi. Bari mu je Inyasi daga bakinsa yana fani wannan maganar, bari ku je shi.
الشيخ تجاني يقول في جواهر المعاني: حقيقة التوحيد لا تدرك، لأنك ما دمت ترى أنك موحد والله موحد فثم اثنان، أين التوحيد؟ لا توحيد إلا إذا وحد. كان التوحيد لله بالله من الله إلى الله، والعبد لا مدخل له فيه ولا مخرج. قال: وهذا لا يصح إلا من طريق الفناء. فلهذا العارفون أول ما يهتمون به للمريد أن يجد الفناء في الله تبارك وتعالى، ثم بعد ذلك يربى حتى يتصل برسول الله صلى الله عليه وسلم لأنه صفة لله، ويربى حتى يتصل بالشيخ لأنه أيضا صفة لله. المطلوب من هذين الفناءين أن العبد سوف يرجع إلى مقام لولا أنه التقى برسول الله وبالشيخ ما عرفه ما بعد. إذا مضى هذا يرجع إلى شهود الكائنات، يشهدهم عدما موجودا في آن واحد. ومثال ذلك كما تشاهده في السينما، من لم يقل منكم بالسينما من العارفين ويحب أن يراه ولو مرة واحدة، يشاهد شيئا موجودا معدوما في آن واحد، وهذا مثال الكائنات. تشاهد الشيء وتتيقن أن هذا مفقود وهو موجود، لولا أنه موجود ما تراه، وهو حقيقة غير موجود. والكائنات كلها هكذا، بمنزلة السينما فقط تشاهد شيئا موجودا مفقودا، فبهذا تكون في الوجود وتعمل الخيرات وتعلم أنك لم تعمل شيئا وتتجنب السيئات على أنك لم تفعل شيئا. الله تبارك وتعالى هو الفاعل الواحد. بعد هذا يسير قلب المريد في غيوب ليس فيها شيء، يقظة أو مناما يشاهد غيوبا لا شيء فيها، حتى ينجو مرة ثانية فيرجع إلى الله تبارك وتعالى، يعلم يقينا أن لا شيء إلا الله، وليس بفاني وليس بسكران وليس بمجنون، كامل اليقظة، ويعلم أن لا شيء إلا الله.
Kun ji ba? To da ban gama ba, suna abun yana da yawa. Ba abun da aka kalla akwai in ba Allah ba. Kuma ya ce Shehu Tijjani ya faɗa Jawahirul Ma'ani, in kana kalla abu biyu ne baka da tauhidi. Bari kan ta gurin.
الشيخ تجاني يقول في جواهر المعاني: حقيقة التوحيد لا تدرك، لأنك ما دمت ترى أنك موحد والله موحد فثم اثنان، أين التوحيد؟ لا.
Kun gani ba? Matukar ya ce Shehu Tijjani ya ce a Jawahirul Ma'ani, ya ce matuƙar kana kallon kanka kai akwai, Sannan ka kalli Allah ma akwai, kai mai kadaitawa shine muwahhid. Allah da za ka kadaita shine muwahhad. Idan ka duba akwai mai kadaitawa da wanda ake kadaitawa a duniya, in ka ɗauka haka ya ce baka da tauhidi, to ma'ana kai kafiri ne. Wanda bai da tauhidi ai kafiri ne. In dai akwai mai kadaitawa da wanda za a kadaita, ke wannan kafiri ne. Wannan gaba sai ka ɗauka wace komai komai babu a duniya sai Allah kadai kawai. To akwai wata zamar na Jawahirul Ma'ani na nuna cewa shi ma din Inyasi da kansa din wallahi bai san Jawahirul Ma'ani ba. Abu mamaki ne wani dan bid'a zai ce haka. Zan haskon kalla, shi ma da kansa wallahi bai san Jawahirul Ma'ani ba. Ko kariya yake da gangan ko bai sani ba, shi ma za mu haska. To kun ga wannan gaba? Kun ga wannan gaba? Shi malamai suka tabbatar da kafirci ne, wanda shi ne muka karanto da yawa a mizanin Shehu Tijjani. Gaban macewa Allah yana tare da kai da zatinsa a inda kake, duk halin da kake, duk barnan gurin, ko bayan gida, ko shara, ko juju, ko ma menene, a nan inda kake Allah yana tare da kai. Wannan kafirci ne, wannan kafirci ne. Akwai wani yaron su da aka yi mai wannan tambaya, ya faɗi wata maganan da ya fi wannan kafircin muni. Zan haska ne ba don ya kai ba, zan haska don shahidin wannan maganar. Tukunna in shiga littattafai nasu da namu duk sun kafirtar da Shehu Tijjani. Malaman Maghrib garin su Shehu Tijjani, malaman garin Maghrib garin su Shehu Tijjani kuma sufaye, abinda nake karanto yanzu suka karanto suka ce ya kafirta akan wannan maganar. Kaga ba Izala bane, ba Wahabi bane, ba Sunni bane, sufi ne, kuma ba ɗan Maiduguri bane ba, a Maghrib kasan su Shehu Tijjani, garin su Shehu Tijjani yake, kuma sufi ne. Yace Shehu Tijjani kafiri ne. Duba da abin da ya faɗa yanzu, shi ma za mu hasko. To bari in hasko wannan yaron a matsayin shahid, ku ji abin da zai faɗa. Za a tambaye shi, ku ji tambayar da za a yi kuma ku ji amsan da zai bada. Bari ku ji.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina muku fatan alkhairi baki ɗaya. Masha Allah. To ni ma mara tambaya ta ƙwaya ɗaya ce, amma kusan tambayar shi da irin ta ce, amma ta akwai ɗan bambanci kaɗan.
To bismillah.
Ina fata ana jina. Yawwa. Yawwa, game da yadda aka ce Allah a ko'ina akwai shi. To shi ne.
Kun ji zai tambaya kai? Game da inda aka ce Allah ko ina akwai shi. Kamar da Shehu Tijjani ya faɗa, Allah a ko ina akwai shi. Ku ji gaban tambaya mai kyau, Allah a ko ina akwai shi, game da wannan zai tambaya, bari mu mayar baya kaɗan. Ina so ku cire, mu cire abin gwari gwari ku ga kafircin a fili.
Yawa, game da yadda aka ce Allah a ko'ina akwai shi, to shi ne nake inkarin wannan magana, a ko'ina akwai Allah.
Kun ga shi mai tambaya ya ce shi ne yana yake inkarin magana a ko'ina akwai Allah. Ku duba yadda ya buɗe baki, wai shi yana mamaki me yasa zai inkari. Yana mamaki kuma fa kafirci ne fa. Shi ya ce yana inkari, wai me yasa yana inkarin? Yanzu yana mamaki me yasa yana inkari Allah a ko'ina akwai shi. To shi mai tambaya me yasa yana inkari yanzu zai faɗa, bari ku ji.
To shi nake inkarin wannan maganar.
To me dalilin inkarin ka?
Yawwa, na san dai Allah subhanahu wata'ala shi ne tsarki ne.
Kun ji ba? Yace ya san dai Allah subhanahu wataala shi mai tsarki ne. Aha.
Ina fata kana fahimta na.
Ina jin ka dai, ban fahimce.
Ka ji ba? Wai yana jin shi bai fahimce shi ba. Cewa fa ya san dai Allah subhanahu wataala mai sarki ne. Ina fata kana fahimta ne cewa bai fahimta ba, yana jin sa dai. Allah mai sarkin fa. Allah mai sarki ne, bai fahimci wannan ba yace. Kafin mu je gaba tukuna har yanzu, bari ku mayar baya kaɗan, bari ku je shi.
Yawwa, na san dai Allah subhanahu wata'ala shi ne tsarki ne. Ina fata kana fahimta na.
Ina jin ka dai, ban fahimce ka ba tukunna.
Yawwa.
Kun ji ba? Allah mai sarki ne fa, yana ji sa bai fahimci shi tukuna. Sarkin mu je zuwa tukuna. Kasan shi yana ƙoƙarin ya azawa Allah Dauda. Sarkin nan yana so ya ƙoƙari ya kore. Bari ku ji.
To, an ce a ko'ina akwai Allah. Na ga misali yanzu kamar inda muke bayan gida, inda ake shaye-shaye, ake zinace-zinace, misali, duk Allah yana wannan wurin?
Kun ji ba? Tambayan nasa kenan ko? Su bayan gida da yanda ake shaye-shaye, yanzu duk wannan gurin akwai Allah? Kun ji tambayan da fito fili? Tambayan kenan, inda ake shaye-shaye su bayan gida, a ce nan gurin ma akwai Allah? Shi yasa yake inkari ko? To bari ku ji amsar zai bayar, ya ma fi muni. Wannan abun din kafirci ne. Duk wanda ya yarda Allah yana na yanda yake a bayan gida, a wajen najasa, wajen barna da sauransu, kafirci ne. Zan kama gangan malamai da yawa kan haka, amma ka duba abin da zai fara, bari ku je shi.
To bari sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka ansa a hadisin kudusi.
Kun ji ba? Waye zai ba da ansa akan wannan tambayar? Akan tambayan Allah yana nan tare da bawa a bayan gida da sauransu, wai zai sa manzo ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka amsa. La ilaha illallah. Wallahi da zaka bashi makullin aljanna, makullin aljanna, ya faɗi inda manzo ya ba da lasisin wannan maganar, sai dai bai koma wutan jahannama ba, zai shiga aljanna ba. Amma ya ce zai sa annabi, zai kawo annabi a matsayin ba da amsa ga wannan mai tambayar. Bari ku ji shi.
Wanda ba ma a littattafan malaman mu ya zo ba, a littattafan wato malaman ku ya zo.
Kun gani? Ba ma littattafan su ne wannan din ya zo ba, ba ma littattafan su ne ya zo ba, littattafan malamanmu ne ya zo. Amsa da zai bayar kenan. Farko annabi da zai ba da amsa, sannan na biyu kuma littattafan malaman ahlu sunna ne wannan amsar. Yawa.
Allah ya ba da amsa, annabi ya ba da.
Kun gani, manzon Allah ne zai ba da amsa. Eh, manzo ne sallallahu alaihi, annabi ne zai ba da amsa akan wannan tambaya. Bari ku ji.
Yanzu manzo Allah ya ba da amsa, annabi ya ba da amsa, ai shikenan ko?
Ka ji na tambayar mutumin? Annabi idan ya ba da amsan nan na Allah yana nan a duk inda kake, a bayan gidan sauransu Allah yana nan, a juju da sauransu, duk wajen kazanta Allah yana nan. Yanzu annabi zai sa ya ba da amsa. Wai in annabi ya ba da amsa yayi ko? Kun ji shi.
Salamu alaikum. Yana ji na kuwa?
Wa alaikum salam, ina jin ka. Ina jin ka.
To ba manzo Allah zai ba da amsa, kuma Allah da kansa ne zai baka amsa a hadisi.
Kun ji? Ya salam, ya salam. Wannan kafircin yayi yawa da yawa. Wannan fa maganan kafirci ne fa. Maganan fa Allah yana nan a inda kake bayan gida da waye, kafirci ne fa. Yanzu fa annabi zai sa ya ba da amsa, sannan kuma ya ce Allah ne ma da kansa zai ba da wannan amsan. Wato hadisu kudusi ya ce annabi ne ya ruwaito daga Allah, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito daga Allah, zai ba da amsa kuma littafin Ahlus Sunna.
Al-hadith al-qudsi. Ibn al-Qayyim ya kawo cikin littafinsa Al-Wabil Sayyib min al-Kalim al-Tayyib.
Kun ji ba? Ku riƙe amsan, a ku riƙe tambayar tukuna fa, ku zo gaban amsa. Zan buɗe muku littafin Alwabilus Sayyib inda yake karantawa, mu ga shin annabi ne ya ba da amsa, Allah ne ya ba da amsa, kuma daidai yake da tambayar mai tambaya wannan amsan. Bari mu ga wa Alwabilus Sayyib. Ga Alwabilus Sayyib shafi 70, ga yadda yake karantawa. Wannan shine Alwabilus Sayyib. Wannan na yarda masiyaci ne na ƙarshe. Bari ku ji shi.
A shafi na 70 yake
Kun gani ba, shafi na 70, haka ne.
Cewa riwaya daga Ibn Abbas
Kariya ne wannan din. Riwayar Ibn Abbas daban, inda kake karantawa ka bashi matsayin amsa daban. Kaga ga na Ibn Abbas, kuma na Ibn Abbas ga iya maganansa. Kaga shi yasa aka sa maka lamban hadisin. Ya zukuru ne wala yansani, nan maganan ta kare. Ba riwayar Ibn Abbas ba ne balle ka sa sahabi a ciki. Maganan Ka'ab ne.
Maganan kaga daga nan za a fara, inda ka fara nan ba shi ba ne. Bari ku ji shi.
Ce lamma wafada Musa alaihi salam ila Turi Saina, lokacin da Annabi Musa ya je dutsen Turi Saina, sai ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji, ayyu ibadika ahabbu ilayka? Allah, a cikin bayinka wasu bayinka ka fi so? Kala, sai ya ce allazi yadhkuruni wa la yansani, shine bawan da yake ambato na baya manta ni, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Ka'ab ya ce qala Musa alaihi salam, Annabi Musa.
To kaji shi cewa yayi annabi ne zai sa ya ba da amsa, annabi ne zai ba da amsa. Ka'ab din shi ne annabi? Ka'ab bin al-Qurazi shi ne annabi? Ka'ab ma da ce kansa bai ce ba annabi ya ce. Ka'ab al-Qurazi yana ruwaito Isra'iliyat, shi yasa idan ya faɗi zance sai an gwada da shari'a ya daidai yake ɗaukawa. Kuma Ka'ab shi ba annabi ba ne, kuma bai ce ba annabi ya ce. Ina ka ce annabi zaka bai ba da ansa, har kake cewa mutum wai in na sa annabi ya ba da amsa ai yayi ko? Ina magana annabi a wannan gurin? Na biyu kenan, mu je zuwa.
Musa alaihi salam ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji, a qaribun anka fa unajika am ba'idun fa unajika? Allah, a kusa kake in gana da kai ko a nesa kake Allah in kwalla maka kira? Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce ya Musa, ya Musa, ana jalisu man zakarani, ni abokin zaman duk wanda ya ambace ni ne, wanda duk ya ambace ni ina tare da shi.
Kun ji ba fassarar da ya ba wannan gaban? Ni abokin zaman duk wanda ya ambace ni, duk wanda ya ambace ina tare da shi. Wannan fassarar da kayi na farko ba shi ba ne fassara ko a wajen ku. A Jawahir mai zan haskawa duniya wannan fassara ta ka kai kariya, har a Jawahir ma ne, har wajen wani malamin kamar na sufi ne zan hasko wannan maganar fassara da kai ba daidai ba ne, kuma ko daidai ne din. Mu je zuwa.
In ka ambaci Allah kana tare da shi. To Annabi Musa sai ya
Kaji, in ka ambaci Allah kana tare da shi. Kaga yana ƙoƙarin sa tarayyan a gurin ko? To mu je zuwa.
Irin tambayar da kai ɗin nan ya gaya ya tambayi Allah.
Kaji don girman Allah, ya ce Annabi Musa irin tambaya da wannan mutumin ya yi shi ne Annabi Musa ya tambayi Allah. Kariya kake yi zindiki, wallahi kariya kake yi. Tambayan mutumin, Allah yana tare da mutum a bayan gida ko a wajen mene ce Allah yana tare da mutum ko irin a bayan gida ko irin a wajen shaye-shaye, shi ne tambayan da ya yi. A gaban da zaka karanta daga Annabi Musa ba irin tambayan ba ne ya yi wa Allah, layin su daban ne. Bari mu ji.
Sai ya ce ƙala anni akunu ala halin ujilluka anha. Allah, nakan zamo a cikin wani hali wanda ina girmama ka akan wannan halin, ka fi ƙarfin in kira ka a wannan halin, kuma ka ce in na kira ka kana tare da ni. To
Kaji, wai kuma ka ce in na kira ka kana tare da ni. A ina ne a wannan hadisin, a wannan asar kakaf, a ina ya ce in ka ce in na kira ka kana tare da ni? Ina gaban? Mu je zuwa.
Wannan gurin kuma bai kamata a ce kana gurin ba. Ƙala, sai Allah ya
Kaga sai da ya cusa kalma a gurin, wai nan gurin kuma bai kamata a ce kana gurin ba. Da Allah yanzu wannan magana ina yake? Ina maganan in nan gurin bai kamata kana gurin ba, ina wurin yake? Mu je zuwa.
Ce mahiya, wani hali ne wanda ba zan iya kasancewa a gurin ba, ya Musa, ya Musa? Ƙala.
Kaji ba? Kaji sai da fa sa ƙarfi da wai wani hali ne wanda ban iya kasancewa a gurin. Ina maganan kasantuwa ma a gurin? Inni akunu ala halin ujilluka anha, zan kasance a wani halin da ina ganin girman na ambace ka, ina ganin nauyin na ambace ka, ina ganin nauyin na yi ma zikiri a halin da ni nake akai ake magana, ba wai Allah na tare da shi a gurin yake tambaya ko yake magana a kai ba. Wai kuma Allah ya ce wani guri ne wanda kai baka so ina gurin? Ana maganan guri ne, ana maganan hali. Hal kana kallo ala hal, ba makan ba malam. Hal, hali yake magana, ba guri yake magana ba. Mahiya, wani irin hali, ba guri ba ne tambayan Allah. Kuma yaya Allah zai tambayi bawa bai san abu da bawa yake nufi ba, ya ce wani hali har Allah ya tambaye shi?
Da Allah, halin da shi Annabi Musa yake, ba wai inda Allah yake tarayya da shi a gurin ba. Hadisin wannan magana kwata-kwata babu hadisin nan. Ya mu je zuwa.
Annabi Musa sai ce inda ga'idi, lokacin bayan gida, in maka ta Hausa, in maka ƙarara, yarhamukumullah, lokacin kashi. Wal janaba, haka lokacin da nake cikin janaba. Kaga inda ga'idi cikin bayan gida kenan. Allah ya ce bani cikin bayan gida, in ka ambace ni ba zan zo ba, tunda na ce in an ambace ni zan ina gurin.
Ka ji ba? Da Allah kun ji wannan gaban kakaf a wannan karatun akwai guri cikin bayan gida, ina gurin zan zo ba, zan zo ba. Yake magana zuwan Allah fa bayan gida fa. Bari ku ji shi mai kyau, yana magana fa Allah ya zo bayan gida.
Ala Annabi Musa sai ce inda ga'idi, lokacin bayan gida, in maka ta Hausa, in maka ƙarara, yarhamukumullah, lokacin kashi. Wal janaba, haka lokacin da nake cikin janaba. Kaga inda ga'idi cikin bayan gida kenan. Allah ya ce bani cikin bayan gida, in ka ambace ni ba zan zo ba.
Ka ji ba? Ka yi ba? In ka ambace ni ba zan zo ba. Zuwa ya zo bayan gida. Ka ji zindiki malam. Mu je zuwa.
Da na ce in an ambace ni zan ina gurin, Allah sai ya ce udkurni ala kulli hali, ka ambace ni cikin dukkan hali, ina tare da kai a gurin.
Ka ji ba? A gurin.
Na'am.
Kun ji ba? Ina tare da kai a gurin. Haba malam. Uzukurni ala kulli hal. Kawai magana ta kare. Ka ambace ni a kowane hali, shikenan. Kar ka ga girman ba za ka ambace ni ba, ka ambace ni a kowane hali, amma wai ka ambace ni ina gurin. Haba malam. Wannan shine ka sa annabi na ba da amsan tambayan can, shine maganan Allah ne ya ba da amsa. Farko ka yawa annabi kariya, ba annabi a gurin nan. Maganan Ka'ab ne. Sannan kuma tambayan mai tambaya da abin da kake karantawa, wallahi tallahi hannu riga ne, ko kusa ba su zo daidai ba. Kafirci ne kake marawa baya ta karya. Gaba na gaba. Kawai na kawo ka a matsayin shahid ne. Na kawo matsayin shahid ne. Kun ga maganan nan? Jalisa kake karantawa. Zan ka daga Shehu Tijjani, jalis. Ana jalisu man zakara ne, ina tare, ina abokin zaman wanda ya ambace ni. Karyanka ne. Karya ne. Daga shehunka ne ma karya din. Daga Tijjani ne karya ne wannan magana, ba haka ake fassarawa ba. Bari kai ka shafi ta 233 daga Jawahirul Ma'ani. Bari ka kalla. Shehunka ne zai karyata ka. Daga Jawahirul Ma'ani shafi ta 233. Shafi ta 233, kun gani? Daga Jawahirul Ma'ani 233, kun kalla. Ga hadisin da kake kawowa, kace ba ku da shi. Kace ba ku da shi. Ya zama hadisul kudusi fa annabi ne zai ruwaito daga Allah. Annabi sallallahu alaihi ya ruwaito daga Allah shine fa hadisul kudusi. Wannan fa Ka'ab ne fa ya labarta. Bai ce fa daga annabi, tayo a Isra'iliyat ne fa ya ɗauka, tayo a cikin Taura ne fa ya kalla. Balle ka danganta shi da hadisul kudusi kai da malamin naka gaba ɗaya. To gare shi ana jilisu man zakara ne. Me ma'ana wannan? Yace wa huwa ma'anal qurb. Kaji ba? Ma'anan kusanci. Allah yana kusa da wanda yake ambatansa, in ji shehunka. Kaga tarayya na kusa, yana kusa, yana kusa da wanda yake ambatansa. Har a gaban nan malamin ka ya kawo ba da zira da Allah ya faɗa. Kusanci yake nufi, ba Allah yana gurin ba ne, in ji Jawahirul Ma'ani. Kaga malaminka, kuduwanka ya karyata ka. Bai saya ba daga wannan. Zan kawo har yanzu wani malamin naku da yake karyata ka, baka fahimci hadisin ba tukunna har kake kullum wai zaka ba wani amsa. Ga wani malamin naku Sha'rani, Al-Anwar al-Qudusiyya fi ma'rifati qawaid as-sufiyya. Kun ga wani hadisin? Gashi nan, wa ana jalisu man zakarani. Kun gani ba?
Allah ya ce wa ana jalisu man zakarani. Me yake nufi? Ya'ani zakarani ala wajhi al-adabi wal hudur, wal murad bil mujalasati inkishaful hujabi lil abd. Kun gani? Ka gane? Malamin kan ya faɗa. Ma wal murad bil mujalasa, ma'ana Allah ya ce jalisu man zakarani, ma'anansa shine inkishaful hujabi lil abdi, Allah ya yaya shamaki ga bawa, ya ji a jika cewa shi fa bawan Allah ne, shi Allah ne kada ya gabansa, ba ruwansa da kowa. Ka gani? Baka ma fahimci me kake karantawa ba, har kana ƙoƙarin zaka ba wani amsa akan wannan din. Sannan kuma har yanzu zan kama maganganun waɗanda suka ce in ka ce Allah yana tare da kai a duk inda kake, kamar da mai tambaya ya ma tambaya, kafiri ne kai. In ka itikarin a bayan gida Allah yana nan, a mashaya inda kake Allah yana nan, akan juju baka gani yanzu ko sallan da zaka yi munajati da Allah, sallah an haramta maka kai wannan sallah a inda yake najasa ne. Sallah zaka gana da Allah, Allah ya hana ka kai shi a bayan gida. Sallah ya hana ka kai wannan sallan a bayan gida, ya hana kai sallah a inda bai so ba munajati. Amma ka kore Allah kasantuwansa akan al'arshi ka kawo shi bayan gida, in ba zindiki ba zai haka malam. Ɗauko Allah ka ce Allah wai zai zo, haka kake amfani da shi, zai zo bayan gida, ka ji da Allah. To wanda suka ce duk mai wannan akidan yana akidan hululiya da ittihadiyya zindiki ne, kafir ne, suna da yawa. Misali zan buga muku, in na buga misali kamar 10, 20 ya wadatar. Kun ga wannan al'ayin wal athar fi aqaidi ahli al-athar, kun gani? Aka ce famani takada, duk wanda ya yarda, ka kama daga nan, famani takada, duk wanda ya yarda ya kudurta a zuci cewa me, wanda ya yarda au kala ko ya ma faɗi a baka, inna Allaha bi zatihi fi makanin, Allah da zatinsa a wani gurin nan yake, ya ware wani guri nan Allah yake da zatinsa a nan kasa, fa kafirun, kafiri ne, kafiri ne. Kaga ɗaya kafiri ne. To bai kare ba, zan kawo shahid ne kaman 10 haka. Ga na biyu, ga na biyu. Wannan Fatuhul Hamidul Majid fi sharhi kitab tauhid, ba Fathul Majid ba, Fathul Hamidul Majid. Ana magana fa in taba wa illa kutila, asa ya tuba ko a kashe shi. Aw kala ko idan ya ce inna Allaha bi zati fi kulli makanin, Allah da zatinsa yana na a ko ina. Mutum ya ce inna Allaha bi zati fi kulli makan, Allah da zatinsa a ko ina, duk inda gurin yake, kuma shi Shautu ya faɗa yanzu, duk inda halin bawan yake da gurin da yake, Allah yana gurin. Duk wanda ya faɗi haka ko ya yi jikarin cewa ya ce aw itaka da anna an li ahadin tariqan ila Allah min ghairi mutan, akwai wanda zai iya zuwa ga Allah ya sadar da kansa zuwa ga hadaran Allah ko kuma fadan Allah, ko ya samu karbuwa gurin Allah ba tare da annabi ba. Na biyu kenan. Aw la yajibu alaihi tiba, ko ya ce bin annabi ba wajibi ba ne. Ko kuma akwai wanda yake da dama shi ko waninsa zai iya fita daga shari'ar manzo sallallahu alaihi wasallam ya bari haka, zai iya samun wata fa'ida na ilimi banda ma'aiki a ciki, ya faɗi haka, ba buƙatar annabi a tafiyarsa, ya faɗi haka fi ilmi zahiri duna ilmin batini au ilmi shari'a, a ilmin zahiri ko a ilmin shari'a yana da madadin da zai iya samu ta hanyar Allah banda annabi, ya faɗi haka. Sai da ya ginda ya kakaf abubuwan da yake karya ta mutumin, ko ya idiya irin na Hidir a lokacin annabi Musa. Waɗannan gaba da ya ce suka ce fa inna haza shaddun nasi kufran, duk mai faɗin wannan yafi kowa kafirci, yafi kowa kafirci, a sa ya tuba ko a kashe shi. Kaga abu na ka faɗa zindikanci ne, abun da ka faɗa kafirci ne. Dalili na biyu, dalili na uku daga asma'ullahi husna, asma'ullahi wa sifatuhu Asma'ullahi wa sifatu wa mawqifu ahli sunna minha aw minhuma. Kaga shafi ta 48, wa mawqif ahli sunnati minha, sai da ya gindaya wannan akan matsalar kace Allah yana ko ina. Kun gani? Yace law kunna bi hadha lazima an yakuna Allah imma muta'addidan aw mutajazzi'an. A ce Allah da suna yana da yawa ko kuma gaba gaba ne, kamar da muka ta jawar mana yanzu. Ta'ala la zalika ulwan kabir wa hadha al-amru la yumkinu, wannan ba zai yi ba kwata kwata. Waliza shi yasa na kulu za mu ce man fahima hadha al-fahm, duk wanda ya fahimci Allah yana nan a ko ina, in ya fahimci haka, fa huwa dallun, batacce ne wannan, fi fahimi, a wannan fahimtar tasa batacce ne shi. Wa man itakadahu, duk wanda ya yarda da hakan, ya kudurta a zuci, fa inna dallun in kallana ghayrahu, batacce ne idan ka taklidi yayi wa wani sa akan wannan dan shi ma batacce ne. Amma wa kafir, zai zama kafiri idza balaga al-ilmu wa asarra ala dha qawlihi, idan ilimin hakan ba daidai ba ne a Qur'anance ya zo masa tukunna ya doge akan cewa Allah ya tare da kowa a kowane gurin, to wannan kafiri ne ya ce. Wa man nasaba ila ahli min as-salaf anna zahir ayati anna Allah ma'ahum bi zatihi fi amkinatihim fa innahu bila shakka kadibun alaihim. Duk wanda ya jingina wa magabata cewa ai Allah yana tare da su ne a inda suke din da zatinsa a nan inda suke, duk hanya suke, in ya jingina wani magabacin makaryaci ne wannan mutumin, ba abin da aka daga magabata. Kaga wannan mai wannan maganan kafiri ne. Kaga ma ya kawo kan wa huwa ma'akum ne, kun gani ba? Ya fara zancen ma kan wa huwa ma'akum, ma iya yake magana akai. Yazo ya kafirtar da wanda yake cewa Allah yana tare da shi a inda yake, inda da kafara yanzu a bayan gida da sauransu. Shahid na gaba, alkaul mufid na Ibn Usaymin, shi ma gashi nan. Duk wanda yake Allah yana tare da shi a nan inda yake kafiri ne da zatinsa a nan inda yake. Kaga yan sai da ya kawo wallahu fawqa al'arshi, sai da ya bayani akan ma'iyar Allah, ya ce man kala inna Allah bi zatihi fi kulli makanin, duk wanda ya ce Allah ai da zatinsa yana na a ko'ina, wa hadha la shakka dallun muqtaddun lil kufri, wannan batacce ne, hukuncin kafiri, muqtadun lil kufri, hukuncin kafiri ne yake haukansa. Ka ce Allah yana tare da kai a inda kake, bayan gida, najasa kan daular ƙasar nan. Baya ma kuna cewa Allah baya da guri, kuma kun kawo shi a inda kuke. Baka yadda yana saman al'arshi ba, ka yadda yana bayan gida. Ya Allah, wannan wani irin hankali da dabbanci ne wannan. Tsakanin saman al'arshi, sama da sama bakwai, da bayan gida, wanne ne wajen tsaftace Allah subhanahu wataala? Na gaba, Takribu Tadammuriya, shi ma gashi nan. Takribu Tadammuriya, shafi ta 69, ya ce fa imma an yakuna Allah ta'ala fi kulli makanin bi zatihi, ko a ce Allah yana tare da komai da zatinsa a kowane guri, wal qawl bi hadha fi gayati dalal wal kufr. Yace magana game da haka, a ce Allah yana nan yana tare da kowane halitta da zatinsa, ya ce wannan magana makura ce, ya kai makura cikin bata da kafirci. Ya kai makura. Wal qawlu bi hadha fi gayati dalali wal kufur, magana akan haka ya kai makura cikin bata da kafirci. Wannan magana taka a kafirci ne, kafirci ne. Kuma daga bakinku ma kun tabbatar da maganan kafirci, daga malamanku sun kafirta Tijjani akan haka. Ibn al-Farid da kansa shi ya tabbatar a baitinsa cewa jalat fi tajalli hal wujuda li naziri fa fi kulli mar'in araha bi ru'yatin wa huwa yas'amu anna zata ilahiyya hatta kan an hujabul ghairiyyati kana wajalallahu al-haqq. Allah ya tajalli a dukkan zati, shi ya bayyana, shine ma'iyyan da yake magana Ibn Farid. Daga nan ne ma Tijjani da kansa ya ɗauka a cikin Mustalahat fi Kutub al-Aqaidi. To kaga bari in ka inda malami ne sufi Kuma garin su Tijjani yake, garin su Shehu Tijjani, Maghrib, kuma sufi ne. Ya ce Shehu Tijjani kafiri ne ijma'an akan maganar da muka karanta yanzu, na cewa Allah yana tare da halittunsa a inda halittun suke, a duk halin da suke. Ya ce wannan maganan ijma'an kafirci ne, kuma sufi ne malami. Malamin Maghrib sufi ne. Ku kalla. Kun gani? Wannan Mushtahal Khariqil Jani ne fi raddi zalakati Tijani a Tijani, shafi ta 608. Kun ga littafin shafi ta 608, kun ga mai wallafa 608. Kun gani? Muhammad Haidar Aljanki ne Ashankiti, malami ne daga Maghrib, garin Cutucau Tijani, malamin garin ne, kuma shi wannan sufi ne. A littafin nan malaman sunna ma da yawa bai bari ba ya caccake su. To daga cikin malaman sufaye din ma akwai Shehu Tijjani. Tabbatar da Shehu Tijjani kafiri, ya kawo dalilai sama da 20 akan Shehu Tijjani kafiri ne. To a wannan littafi shafi ta 608, 608, kun gani? Wakala fi safaha, a safa 217 a Jawahirul Ma'ani kenan, Shehu Tijjani ya ce wa amma ma'iyatu zati, tare Allah da zati, ya'ani zatullahi subhanahu wa ta'ala, wai zatin Allah yake nufi. Fala taqtasu bi nasrin wala isma, bai keɓanta da taimako ko kariya. A fa huwa ma kulli shay ala ayi halin kana zalika shay. Allah yana tare da kowane halitta, tare da wannan halittar da zatinsa a duk halin da wannan halittar yake ciki. Sai da ya kawo wannan magana ga Jawahir sai ce hadha min dalalatihi almujiba li ta'addudillahi ta'ala. Ya daga cikin batan Shehu Tijjani da zai wajibtar da Allah ma suna da yawa. Sannan wa kaunihi halan fi kulli makanin, sannan kuma Allah yana nan hululan halan, Allah yana nan ya zo duk wani gaba, duk wani guri, a gurin nan Allah yana. Wannan bata ne. Yace wa huwa kufrun bil ijma, ya ce wannan kafirci ne ijma'an. Kaga wannan malami wallahi sufi ne, kuma dan Maghrib ne, garin Tijjani, ci kafiri ne. Eh, kafiri ne. Sai da ya ka inda muka karanta yanzu, in mu ban fahimta ba, ba don sufi ba ne mu, shi sufi ne. Eh, sukta ku sufa ba ko ba ku baita maganan sufa, to shi wannan sufi ne, shi sufi ne, kuma ya fahimci sufancin naku ko, tunda shi sufi ne ya ce kafirai ne. Sai da ya kawo gurin. Daya daga cikin malaman, shi ma malamin Maghrib ne, shi ma malamin garin su Shehu Tijjani ne, yake cewa shi Shehu Tijjani nan, Tijjani nan fa ba ma musulmi ba ne gaba ɗaya. Yace ba musulmi ba ne ba, bale muka ce wali. Yace wallahi zindiki ne, kafiri ne. Kaga malami ne sufi, kuma shi ma sufi ne fa, kuma garin su fa yake fa. Ga littafin, ga inda ya fada. Kaga Al-Mufid, Al-Jawab Al-Mufid, shafi ta 65. Kun ga littafin, kun ga Al-Jawab Al-Mufid Lisa'il Mustafid, kun ga Al-Gimari, kun ga Al-Gimari, Habib Ahmad bin Muhammad bin Siddiq Al-Gimari, sufi ne, a Maghrib yake, a Maghrib yake. Eh, a Maghrib yake. Shehu Tijjani ta kafiri ne, bari ku kalla. Ya ce ba lissafa shi ba cikin musulmai, balle ma ka ce da shi wali. Wallahi malamin sufi ne, kuma mutumin Maghrib ne. Shafi ta 65 gashi nan. Kun gani? Ko kalla shafi ta 65. Ahmad Tijjani ya ce wa ba'd fa Ahmad Tijjani laysa indana ma'dudan min al-muslimin.
Yace Tijjani wannan mu a wajen ban mu lissafa shi musulmi, yana daga cikin musulmai ba, fadlan an yakuna min al-awliya, balle maka ce wali ne. Yace ko cikin musulmai ba mu lissafa shi ba, balle ka sa shi cikin waliyai. Yace bal huwa akbaru dajjalin arafathu al-ummatu al-muhammadiyya min al-bi'sati an-nabawiyya ila yawmina hadha. Yace kalba ba ma musulmi ko kuma wai waliyi ba, ya ce wallahi dajjal ne mafi girman dajjal, wanda tun daga zuwan annabi zuwa yau da nake magana ke ba dajjal irin shi a duniya ba. Kan kun gani, wannan sufi ne yake magana nan fa, malam sufi ne fa, na malamin su ne fa, sufi ne fa yake wannan magana, kuma garin su yake. Yace wa huwa akbar mudil, ya ce batacce mai batar da al'umma a duniya shine mafi girma. Wa afjaru fajirin buliya bihi hazal maghrib. Kan ga kun gani ba? Yace mafi fajircin mutum da aka jarabe shi, aka jarabe maghrib, kaga garin su, kun ga garin su ne ba, aka jarabe garin maghrib da shi. Yace inda za mu saki alkalamin mu a kansa, da za mu dinga lissafin kafircinsa ne kawai da fajircinsa. Kun gani ba? Da kafirci da fajirci kawai za mu dinga lissafinsa. Dalilai yankakku malam na ban mamaki za ka ji a kansa. Ita na kuka kansa yanzu Mustahal Harikil Jani ya ce kamar yadda a ciki aka ginda ya kafircinsa, haka ne mazan ginda. Ya ce kaga shi ma sufi ne kamar wancan ma sufi ne. Kaga shi ma da kansa ya yi da wancan littafin wancan ba sufin. Kun gani? Sai da ya kawo sun sai ya ce kabbahu Allah sai ne masa. Kun gani? Alfajir mukhazi alfajir Tijjani sai kabbahu Allah, ya ce Allah ya sai ne masa. Kun ga wannan malamin sufi ne wallahi, dan garin su Tijjani yake sai ne Tijjani ce kafir ne, zindigi ne. Ba mu muka faɗa ba, ba izala ba ne ya faɗa, ba sunna ba ne, ba wahabi ba ne. Kaga ya caccake shi yanda ya cancanta, ya ce wallahi in zaka karanta kafircinsa ba adadi. Ya ce ba daga cikin musulmai ma gaba ɗaya. Mudil ne, akbar mudil ne ce, wa akbar fajirin, wa akbar dajjal. Kaga wannan maganan da in izala suka faɗa, dama wannan makiyan za ku ce to ba izala ba ne ya faɗa, ko kuka faɗa abun ku, ko sufaye ko kuka jebe shi da wannan magana. Irin wannan suna da yawa, maganganun nan suna da yawa. To ga daga dalilan cewa wannan maganar kafirci ne, mun kawo dalili da dan dama, mun kawo dalilai da dan dama a cikin littafin Madarjus Salikin. Madarjus Salikin juzu'i na 3 kenan, shafi ta 428, Ibn al-Qayyim ya yan wannan magana. Wa inda hululiyatihim, waɗannan masu akidan hululiyya, a hululiyansu, annahu halun fi kulli makanin bi zatihi, Allah yana nan a duk inda suke da zatinsa, hatta fil amkinati allati yustahya min zikri, har inda ake kunya a ambace ma sunan gurin, wasu ce Allah yana gurin, kamar da shi wannan yaron ya faɗa, Allah yana gurin. Fa haula musbitatul jahmiya wa ulaika nufatum, ya ce waɗannan shine abin da suke tabbatar, jahmiya suke tabbatarwa a kiransu jahmiya da duk ɗaya ne. Inda ake ma kunya, ko babanka a ce an gan shi a gurin abun kunya ne, babanka a ce an gan shi a mashaya, wallahi abun kunya ne. Amma ce wai Allah subhanahu wata'ala yana gurin. A wannan littafi juzu'insa na farko, shafi ta 183, Ibn al-Qayyim ya ce waɗannan masu akidan jahamiyawa da makamantansu suna cewa huwa fi kulli makanin bi zatihi, Allah a ko'ina yana tare da zatinsa. Wa nazzahuhu an sifati kamalihi, suka ɗauki Allah daga siffar kamala, wa nu'uti jalalihi hadaran bi zamihim min at-tashbih, wai gudun kamanta shi da halitta, suka ɗauke shi da inda ya cancanta. Fa shabbahuhu bil jamidatin naqisa, suka kamanta Allah da busassun abubuwa mara rai, tauyayyun abubuwa masu kaskanci kwata-kwata, allati la tatakallama, abin da ba ta ma magana, aka siffanta Allah da shi, ya ce ba magana ba, wala sam'a laha wala basara wala ilma wala hayata, abunda bai ji, bai gani, bai sani ba, jahili ne, ko rayuwa bai da shi, aka kamanta Allah da wannan abun. Yace Bal shabbahuhu bil ma'dumatil mumtani'i wujuduha, abunda ma ba za a samu ba, bare ma same shi ba, aka kamanta Allah da wannan abun. Ka je ka duba, ka ɗauke shi akan al'arshi, ka zo ka kamanta shi abunda ba shi ba. Haka ya nana ta cikin As-Sawa'iqul Mursala, juz'i na farko, shafi ta 234. Haka sharhu al-Aqidatu Asfahaniya, Ibn Taymiya ya kawo na magana, ya ce waɗannan kafuran masu akidan nan na Jahamiyawa da sauransu, akida mara kyau, masu Qur'ani halitta ne da sauransu, su suke cewa inna Allah ta'ala fi kulli makanin wa ma kulli ahadin bi zatihi. Allah yana nan ko'ina kuma tare da kowane halitta da zatinsa a gurin. Sai ya ce ta'ala Allahu amma yaquluhu zalimuna aljahiduna uluwan kabira. Allah ya ɗaukaka da abin da azzalumai masu wuce iyaka kangararru kafirai suke faɗi. Allah ya nisanta da wannan abun. A Majmu'ul Fatawa juz'i na 12, shafi na 293, ya yi wa masu cewa Allah yana ko'ina da zatinsa tare da halittunsa da zatinsa a kowane guri da zatinsa, su da Kiristoci duk ɗaya ne kuma kafurai ne. Ka ji ka juzu'i na 12 shafi ta 293. Haka a juzu'i na 5 shafi ta 228 ya ce su Jahamiyawa da waɗansu sufaye suka yarda cewa Allah yana nan a ko'ina da zatinsa tare da halittunsa, sai da ya kafirta su ma a wannan gurin shi ma. Ka je ka duba juzu'i na 5 dan shafi ta 193, sai da ya kawo wa huwa ma'akum aina ma kuntum, sai ya ce ai muradin Allah a gurin ilmihi shine malaman kakab suke faɗi. Malamai ba lissafuwa daga sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina ma'akum bi ilmihi, a matsayi da su suna da aqidar hululiyya, suna da aqidar ittihadiyya, suka ce Allah yana tare da halittunsa a inda halittan yake, duk kuma inda yake din. Nan ma kafirci ne ya kafirtar da su. Shafi juzu'i na 5 shafi ta 125 yake duk wanda ya faɗi haka, inna Allah ta'ala bi zati fi kulli makani fa huwa mukhalifun lil kitabi wa sunna wa jima'i salafil umma wa aimatiha. Ya saba ma Qur'ani, ya saba ma hadisi, ya saba ma ijma'in malaman duniya kakab, har hankali ma malam ya saba wa hankali, lafiyayyen hankali, ka ci Allah yana ko'ina da zatinsa tare da halittunsa. Ka je ka duba kuma juzu'i na 5 din shafi ta 123, nan ma ya kawo da masu wannan aqida da sauran su sufaye da Jahamiyawa da masu aqidan wahdatul wujudi da ittihad hulul, duk ya kawo su, sai da ya magana wannan din akan su, suna dogara cewa Allah na tare da su a ko ina, kowane halitta, don tabbatar da aqidan hulul da ittihad. Waɗannan taƙaice kenan shahid da suka tabbatar da cewa wannan din kafirci ne. Yanzu haka mun kawo littafi ya kai 10. Duba Raddu alal Jahamiyyati wa Zanadika, juzu'i na farko shafi ta 150, shi ma ya tabbatar da wannan abun kafirci ne. Duba Al'arshi na Imam Zahabi, juzu'i na 1 shafi ta 174, ya kawo ya ce wannan hululiya ce, Jahamiya ce, wannan nan kafirci ne, ka ce Allah nan da tare da ku a ko'ina. Haka a shafi ta 182 da kuma shafi ta 262 a Al'arshi na Imam Zahabi. Jala'ul Ainain fi Muhakamat Ahmadain shi ma ya kawo shafi ta 107, wannan akidan hulul ne na mutlaq, hulul mutlaq ne, kuma wannan din kafirci da yawa daga magabata suna kafirta mai wannan akidan. Yace wa huwa anna Allah ta'ala bi zati halun fi kulli shay'in, fa hadha tahqiqi ahli sunna wa salaf an qudama al jahmiyya wa kanu yukaffirunahum bi zalika. Kaje ka duba. Haka nan kuma sharhin Aqidat Wasitiyya na Usaimin ya kawo wannan magana, fa naqulu man za'ama anna Allah bi zati fi kulli makanin dawam hadhihi da'wa batila yaruddu hasab wal akal. Sai da kada leda da yawa kansu har shafi ta zuwa 407 ya kawo ya raunata su, ya kafartar su don akidan hulul ne. Akwai Firakul Ma'asara, akwai littattafai ne da yawa ba sa kirguwa. To wannan shine zama ta yau akan wannan kadiya, sai mu wuce layin kira insha Allah ta'ala.
Mutum zai iya kira kamar yadda muka saba. Za ku ga layin ma akwai a ajiye, 070 47 57 78 77. Ta WhatsApp kadai za ka kira. Ta WhatsApp kadai ne za ka iya kira. Ta WhatsApp kadai za ka kira. Akwai littafin Al-Kubr wa Dawabituhu, shi ma littattafan suna da yawa, ba zai lissafo ba. Inda Ibn Taymiyyah magana ma suna da yawa, ba zai lissafo ba. Akwai a cikin Iqtida Siratal Mustaqim, akwai a cikin Al-Istiqama, akwai a cikin Al-Jawabu As-Sahih liman Baddala Din al-Masih, akwai a cikin Ar-Radd ala Shadli, akwai a cikin Bughyatul Murtad, akwai a cikin Bayanun Talbisul Jahamiyya da sauransu. Duk mai wannan akidan sun kafirtar da shi, da yawa daga magabata sun kafirtar da mai wannan akidan. Na Allah yana nan tare da shi a ban gida, a waye a waye, da zatinsa a inda shi wannan yake. Kuma mun kawo maganan guda biyu ne, zati din, zati guda biyu a guri guda, nan ma din kafirci ne, shi ma mun kawo. A zatin guda biyu sun koma zati ɗaya ne a gurin, shi ma mun karanto mun haska, shi ma din kafirci ne. Duk wanda ka ɗauka kafirci ne. Zati ne guda biyu a guri guda, kafirci ne. Zati biyu suka haɗu suka koma zati ɗaya, kafirci ne. Duk ina muka kawo daga Jawahir Ma'ani nan kafirci ne. Magana wannan yaron ma zindikanci ne. Shi ma babu ba inda annabi ya faɗa, kafirci ne. Shi ma ya daura wa annabi ne ya faɗi haka, ya kuma daura wa Allah. Faɗin nan ma da kansa zan kafirci ne. Kafirci ka daura wa Allah, kafirci ka daura annabi, ka ce annabi ne ya koyar da wannan kafircin, hakan da kansa dan kafirci ne. Kafirci ka ce Allah ne ya koyar da wannan kafircin. Inna Allah la ya'muru bil fahsha, ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Allah baya umarni alfasha. Kuna fada ma Allah bana ba ku da masaniya kai. Allah baya koyar da kafirci, ma'aiki baya koyar da kafirci. To yanzu kuna iya kira insha Allah. Kuna iya kira insha Allah. Kafin a kira, bari in kara nanata tambayan yaron nan da wannan wawan.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina muku fatan alkhairi baki ɗaya. Masha Allah. Wato ni ma malam tambaya ta ƙwaya ɗaya ce, amma kusan tambayar shi da irin ta ce, amma ta akwai ɗan bambanci kaɗan.
To bismillah.
Ina fata ana jina. Yawwa.
Allah jin ka.
Yawwa, game da yadda aka ce Allah a ko'ina akwai shi. To shi ne nake inkarin wannan magana, a ko'ina akwai Allah. To shi nake inkarin wannan maganar.
To me dalilin inkarin ka?
Yawwa. Na san dai Allah subhanahu wata'ala shi ne tsarki ne. Ina fata kana fahimta na.
Ina jin ka dai, ban fahimce ka ba tukunna.
Yawwa. To, an ce a ko'ina akwai Allah. Na ga misali yanzu kamar inda muke bayan gida, inda ake shaye-shaye, ake zinace-zinace, misali, duk Allah yana wannan wurin?
To bari sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka ansa a hadisin kudusi, wanda ba ma a littattafan malaman mu ya zo ba, a littattafan wato malaman ku ya zo. Manzo Allah ya ba da ansa, annabi ya ba da ansa, ai shikenan ko. Assalamu alaikum. Yana ji na kuwa?
Wa alaikum salam, ina jin ka. Ina jin ka.
To ga manzo Allah zai ba da ansa, kuma Allah da kansa ne zai baka ansa a hadisul qudsi. Ibn al-Qayyim ya kawo cikin littafinsa Al-Wabil Sayyib min al-Kalim at-Tayyib a shafi na 70, yake cewa riwaya daga Ibn Abbas, ya ce lamma wafada Musa alaihi salam ila Turi Saina, lokacin da Annabi Musa ya je dutsen Turi Saina, sai ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji, ayyu ibadika ahabbu ilayka, Allah a cikin bayinka wasu bayinka ka fi so? Qala, sai ya ce alladhi yadhkuruni wa la yansani, Ne bawan da yake ambato na baya manta ni, inda Allah tabaraka wa ta'ala. Ka'ab ya ce qala Musa alaihi salam, annabi Musa alaihi salam ya ce ya rabbi, ya ubangiji, a qaribun anta fa unajika am ba'idun fa unajika? Allah, a kusa kake in gana da kai ko a nesa kake Allah in kwalla maka kira? Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce ya Musa, ya Musa, ana jalisu man zakarani, ni abokin zaman duk wanda ya ambace ni ne, wanda duk ya ambace ni ina tare da shi. In ka ambaci Allah kana tare da shi. To annabi Musa sai ya irin tambayar da kai ɗin nan, ya gaya ya tambayi Allah, sai ya ce qala anni akunu ala halin ujilluka anha. Allah, nakan zamo a cikin wani hali wanda ina girmama ka akan wannan halin, ka fi ƙarfin in kira ka a wannan halin, kuma ka ce in na kira ka kana tare da ni, to wannan gurin kuma bai kamata a ce kana gurin ba. Kala, sai Allah ya ce magiya, wani hali ne wanda ba zan iya kasancewa a gurin ba ya Musa, ya Musa? Kala, annabi Musa sai ce inda laga'ibi, lokacin bayan gida, in maka ta Hausa in maka tsararayar hamukumullah, lokacin kashi, wal janaba, haka lokacin da nake cikin janaba. Kaga inda laga'ibi cikin bayan gida kenan. Allah ya ce bani cikin bayan gida, in ka ambace ni ba zan zo ba, tunda na ce in an ambace ni zan ina gurin. Allah sai ya ce uzkurni ala kulli halin, ka ambace ni cikin dukkan hali ina tare da kai a gurin.
Allah yanzu kun ga wannan magana, wallahi kafirci ne. Wannan magana kafirci ne.
Kafirci ne bi ainihi. Abinda babu zalla kuma ake sa gurin. Ko kadan babu. To ni in ba ma irin jahilci ma da wauta irin tasu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore yabon zikiri, ambatan Allah a halin biyan buƙata. Annabi ya ce ni ban so ba ina ambatan Allah a halin nake biyan buƙata ta, ni ban so wannan. Annabi baya so. Inda har Allah ya kaddara, ya rubuta, ya shar'anta yana so, me zai sa annabi ya ki? Me zai sa annabi ya ki? In ma hakan akwai a gurin, alhali hakan ba haka ba ne wa gurin. Maganan guri su ma babu a hadisin, kuma ba daga annabi ba ne hadisin, kai kace annabi ne, kuma ba hadisul kudusi ba ne ma. Kawai sai ka kokorta ka lafta wa Allah yana nan dai a bayan gida. Kai. To layi dai a buɗe. Kar kai video call. Wannan mai The Grace of God, kar kai video call, bana dagawa. Ka kira audio. Kaji Tijjani ya ce duk halittu kaman kawalwalniya suke, kawalwalniya, kaman kawalwalniya suke. Kana gani akwai amma hakikatan babu. Kawai kana ganin shi ne. Ya ce duk zatin da yake gani kake kallo a duniya Allah ne. Duk zati a duniya fa ma fi zawati wujudi kullihi illa Allah. Ba wani abu da zaka sama cikin zatin wani halittacce in ba Allah ba. Yanzu kare, zatin kare akwai Allah, zatin alade akwai Allah, zatin biri, zatin mushe, duk da kuwa wajen ku duk wannan gaba da akwai Allah ciki. Mun karanta ta baya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, dawa muke? To dan uwa muna jin ka, bismillah.
Ya san kenan haka? Ya salam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, dawa muke?
Wannan dalibin ka ne Muhammad.
Eh, Malam Muhammad.
Ya zo ya ƙoƙari akramakallahu.
Alhamdulillah, sai godiya, ya sanyi?
Alhamdulillah. Kawai akramakallahu ka sake ka shiga ka kwanta kawai, ba wanda zai iya wannan abu, kawai ka kwanta. Ba za su zo ba.
In je kwanta kawai, ba wanda zai buga.
To wanda muke ji kuma duk namu ne, to me amfanin sa?
Gaskiya ne. To bari mu gani kaɗan.
Su muke so su dawo ba.
Eh, bari mu ga kaɗan ko wani zai jarumta ya kira.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, jazakumullahu khairan. Amin, barakallahu fikum.
Muna ka.
Malam Muhammad ya ce garan jan kwanta kawai. Malam Muhammad ya ce garan jan kwanta kawai, bara a bugo ba. Eh, dama ni tun yaushe na sallame su da bugowa ne. Su ma sun san akwai tarko a ƙasa ai. Sun san duk sanda na yi karatu abin da na faɗa ba shi ba ne a ƙasa. Sun sani ai. Ba za su bugo ba kawai, mu ya mu ne za mu ga yasa kawai in jan kwanta, gaskiya ya faɗa. Gaskiya. Wannan shine maganan Ibn Arabi, wannan shine maganan Hallaj, wannan shine maganan Tilmisani. Yana zaune aka nuna masa gawa, mushe, mushin akuya ake ja, aka ce yanzu ko a fahimtan ku zatin komai akwai Allah, yanzu har wannan mushen, har wannan mushen yanzu akwai Allah zatin nan? Ya ce haka ne, har wannan mushen, wallahi mushe fa, ya ce zatin Allah ne. Haka Ibn Arabi ya ce in kaga pastor a coci Allah ne. Haka alade, haka kare. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam Sabiu. Barka da ina gaisuwa, ya yau?
Ya ƙoƙari ya
Allah, alhamdulillah, sai godiya, ya yuka?
Alhamdulillah, Allah ya kare mu ko kuma Allah ya kare basira.
Amin Malam Sabiu, amin ya rabbal alamin.
Malam, wannan karatun naka kamar yadda wannan kullum ya faɗa, kawai malam ka je ka bacci, ba buƙatar ka kira ka ba.
Ya salam.
Tabbata ba za su kira ba.
Na, in je kwanta kawai.
Suna kwanta saboda ta kowace hanya ka toshe kafa. Ba aiki to malam, ko ina ka riga ka rufe ƙofar shigowa. Ko to ba wurin shigowa. To ina maka tabbaci zai wahala su shigo. Zai wahala. Farko kenan. Sannan abu na malam. Wato ba da kake ganin a nan. Wallahi ma tun da nake na zan masa kallo kun musulmi sahihi.
Wala na yarda.
Tun lokacin da Salatul Fatihi.
Ya fi Ibrahimiya. Ya yi mafinti ko fiw.
Wallahi masa kallon zindigi.
Na yarda. Don ya ce ma a lokacin a cikin iya ce kansa yana sa wa sallah, haka ya faɗa.
Wa yake a tahiya wai za ka yi haka ya sa ta fati a kai ba.
Gaskiya ne.
Za ka yi sa tahiyar sallah.
Wallahi na yarda.
Wani shi ne da ya ɗauko. Wallahi zan na masa kallon cikakken musulmi ba ne masa kallon malami.
Na yarda.
Na ɗaya kan ga hujjoji a ko'ina da su a cikin littafi da hadisai ingantattu da suke tabbatar da Ubangiji ta'ala yana sama da zatinsa.
Allahu akbar.
Amma mutane sai su kawar da jin domin su tabbatar da aƙida ta Sheikh Ibrahim da ya kawo a cikin tafsirinsa. Ya ga fasara a cikin tafsirin mai tafsiriya da tafsir. In ka duba a sota da fassara Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa.
Na'am.
Sai a gurin Sheikh Ibrahim da cewar manzon Allah ne yake kan Allah ba ne.
La ilaha illallah. Haka Tijjani ma fara.
Tafsirin
Ya duba. Ya duba ko ta a cikin faɗin Allah Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. Wallahi abin da ya gani ina cikin ya ce a manzon Allah ne yake al'arshi ba Allah ba.
Haka Tijjani ya faɗa.
Sannan sauran yawa sai kuma sauran annabawa su ne suke kan kursi na Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka suke kowa cewar Allah ya sama don su tabbatar da magana cewa Ibrahim ne kawai.
Kwarai kuwa.
Sun kora magana Allah, sun kora magana Allah, sun tabbatar da magana cewa Ibrahim. Wannan fa shi addinin da kora wanda yake Allah yana sama ba su yarda. Saboda cikin ya ga musulmin manzon Allah ne yake sama. An tabbatar da yawan su ya ce manzon Allah ne yake sama a aiki, to bare a kore ma Allah abin da ya faɗa.
Gaskiya ne.
Amma da hadisi manzon Allah ya ga muna Abu Hurairah ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzon Allah ya ce yanzu Rabbuna tabaraka wa ta'ala asma'id du'a. Ubangiji ta'ala yana saukowa zuwa sama ta duniya. Yana saukowa aka ce sauko daga ina yake sauko? Idan ba sama daga ina yake saukowa? Lokacin da aka yi abun nan da manzon Allah Isra'i da Mi'raj, ina aka yi da manzon Allah sama aka yi ko kasa shi?
Na'am.
To ina abuwa ne ya sa mutanen malam su yana yawa. Wallahi malamin gode Allah malamai
Amin. Amin.
Da ƙarfin halin da haƙi wurin isar da wallahi a yanda zaman namu yanda ya lallace mana ba ƙaramin alkhairi Allah zai bawa idan bawa ya sami kanshi a matsayin mai biyar sunnar manzon Allah a wannan zaman namu ya lallace.
Wallahi gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wallahi na nake muku addu'a da alkhairi, Allah ya karfa muku, Allah ya taimake ku, Allah ya karama ku zuwa fara ku haƙuri.
Amin, amin, amin. Jazakumullahu khair. Amin Malam Sabiu, na gode sosai wallahi, kai mu da kala mai kyau. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum. Maganganu ne masu kyau gaskiya kai magana. Kwarai kuwa. Akwai a gabana magabata kusan mutum 50 da wani abu wayanda suka tabbatar da suka fassara wa huwa ma'akum daga sahabbai, daga tabi'ai, daga atba'u tabi'ina. Wannan ma'iyya ba ta nufin ma'iyya bi zatihi ma kulli halqihi. Akwai su mutum 50 da doriya tun daga Ibn Abbas ne mana fara. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, alimun bikum aina ma kuntum. Suyuti ya kawo cikin Ad-Durrul Mansur. Akwai kuma Dahhak bin Mazahim, akwai Maqatil bin Hayyan, akwai Abu Hanifa, akwai Sufyanu Sauri, akwai Imam Malik alaihi rahmatullah, akwai Nu'aym. Assalamu alaikum.
Alaikum salam akramaka.
Na'am, Abbas M Tuja.
Ba da program Allah sun ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, sai gode mala Abbas.
Da kwana da yawa ya kuma.
Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ana fatan alkhairi sosai.
Godiya muke, jazakumullahu khaira.
Akramaka Allah, sako yana isa wallahi.
Shine buƙatar mu, alhamdulillah.
Wallahi wanda ya isa ya kira. Kuma shi kuma maulan nasu na garin Maiduguri, wallahi ba wanda ya isa ya kira. Saboda an tattaushe kofofin duka.
Ikon Allah.
Wallahi an tattaushe kofofin. Shi wancan ai tun da lokacin da ya ce Salatul Fati ya fi Salatul Ibrahim ya kasa shi ke duk mai hankali ko a yan tarikan wanda yake da hankali wallahi ya san shi jiki ne. Su da suke cewa abin malaman sunna suna zagi manzon Allah, sabin manzon Allah, su raina manzon Allah, suna manzon Allah kamar mu ne kamar kowa haka suke gaya. Amma su zo su da suke ikirarin cewa su san manzon Allah, su zo su fifita wani kato a manzon Allah.
Eh, ina da ma karatun miskiniya da suka ce duk wanda ya ce Salatul Fati ya fi Ibrahim ya kafirta. Ina da karatun yanzu haka.
Yawwa, gashi to sun yi hannun riga da wancan shi na Bauchi.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Haka ne, maganganun su haka ne, tufka da warwara ne a koda yaushe.
Wallahi wallahi.
Wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza.
Wallahi haka suke.
Kawai a zo a bi sunna kawai, kowane malami in har sunna yake bi a ko'ina magana da yake gaya ma kamar Qur'ani.
A huta. Wannan shine, wannan shine. Wannan shine.
Wallahi gwara su zo su bi sunna su huta wallahi.
Wannan shine shawara mai kyau.
Wallahi haka ne.
Mun gode sosai wallahi.
Allah ya mana tauhidi kawai.
Amin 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 Mala Abbas, jazakumullahu khaira.
Akramakallah.
Wa barakallahu fikum.
Sako yana isa wallahi.
Haka muke so, hayyakumullah.
Mun gode sosai.
Amin, sallallahu alaikum. To akwai Nu'aym ibn Hammad al-Khuzai, akwai Ali ibn Madini, waɗannan duk sun fassara wa huwa ma'akum. Ishaq ibn Rahawayhi, akwai Imam Ahmad ibn Hanbal, waɗannan gaba ɗaya, akwai Al-Maruzi, akwai Ahmad ibn Jafar al-Farisi, waɗannan duk sun fassara wa huwa ma'akum, ba ma iya ce bi zatihi ba. Assalamu alaikum Ala Rabiu.
Wa alaikum salam ya
Ina gaisuwa Ala Rabiu.
Ina
Alhamdulillah, ya yuka ya sanyi.
Lafiya alhamdulillah wa ya ƙoƙari.
Wala alhamdulillah, sai godiya.
To masha Allah, wala Allah ya saka da alkhairi.
Amin Mala Rabiu, amin ya Rabi.
Ala kare. Amin yau. Ka yi amfani wato da dutse ɗaya ne sai ka bugu sun zafi dubu. Wallahi. Shi dama a wannan katu ana yi mutanen nan suna cewa ba haka ba ne.
Kwarai.
Kaza da kaza kaza da sauransu. To shi kuma wannan tun da ɗibgagge ne, wawa ne, ba shi da hankali.
Kwarai.
Kaga kuma inda ya je kwaba.
Wallahi.
Mashi tambaya ya yanzu ya yadda inda yake nan ya yadda Allah yana
Eh fa, eh fa wallahi. Eh fa.
Haba, Allah wani irin cin mutum.
Ka. Banza.
Allah yana bayan gida. Malam ka fa karanto ka ce Allah ya hana a yi sallah a bayan gida.
Wallahi. Wallahi tallahi malam. Wallahi. Wallahi.
Ya ce Allah yana bayan gida, Allah yana coci, Allah yana gidan karuwai, Allah yana kwata, Allah yana kwa.
La ilaha La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Wannan mutum fa da suka yi karatu da su Malam Alkanawi da Malam Bashir suka takura shi ba. Cewa fa ba wai da jikin da menene da a jikin manzon Allah aka cire kare.
Kai.
Mutanen nan.
Za su fara.
Wallahi mutanen nan ba ba irin cin mutum da za su iya ma Allah ba.
Za su fara tun da Wallahi sun fara tije.
Za su ma Allah, za su yi ma manzon Allah, za su ma musulunci, za su ma komai, amma shehunan su in ka kwatanta wani abu irin wannan akai sai su fito suna faɗa.
Wallahi tallahi. Wallahi tallahi. Kai. Subhanallah.
To yanzu ma irin wa'annan mutanen a kiran wani ce kafiri, sai dai a ce abin da ya yi kafirci. To sai aka zo aka ja karatu aka faɗa mishi wannan abin kafirci ne, sai ya zo toki akan haka. Ba za a ce mishi kafiri ba.
Kafiri ne mana malam. Lokacin da dalili ya tabbata, yanzu ma mun karanta, dalili ya tabbata an nuna maka wannan abun fa bai cancanci Allah ba. Ya saba ma Qur'ani, ya saba ma hadisi, a to me yasa ake haddi? In ba ayyana mutum da kafirci, me yasa ake haddi in mutum ake wani ya kafirta a kashe, me yasa in ba ayyana ma za a kashe mutum? Ba wannan ake magana ba, duk sanda mutum dalili ya hau kansa ya tabbata ya fita daga jama'a ya ka butulcewa Allah ya shiga hakkin Allah kai sai ya yi kafiri ne.
Kafiri ne kawai kai.
A ba malam, kafiri ne.
To wa'annan mutanen kawai wato kafirai ne haka suke shiga cikin rigar musulunci kuma sun fi mai musuluncin illa.
Ai dama ai wanda ya ɗauki rigan ya shiga ya fi illa ai.
Yanzu ba karɓar musulunci ake a hannunsu ba.
Sosai ba kuwa.
Eh, wai har musulunci ake karɓa a hannun wa'annan mutanen mana.
Wallahi kulli sakita lakita.
Subhanallah. Mutum fito daga kiristanci ya zo ya shiga cikin ɗarika. To ai gara ma kiristanci
Ai wannan daga kafirci zuwa kafirci ne malam. To Allah gara kiristanci, kiristanci Allah uku cewa su kai. Waya na fa kowa Allah ne fa.
Kowa Allah kuma kwai Allah.
Ah. Ah,
Ba kuma kowa ne da sauƙi kuma kwai.
Kuma wayancin wayancin fa a uku ma fa annabi ne fa da Maryamu da Jibrilu a uku ma ko da Allah a uku ma fa.
Aka ce kowa kiwi.
Wayan na kazamai ma sun sa shi Har dabbobi malam, har alade fa sun sa ya zama Allah. Wayannan ai gara arnan can wallahi. To dubu ma.
Ai, kawai mutanen nan, Allah, Allah, Allah tsare mu da sharrin su.
Amin, amin ya rabbi wallahi.
Allah tsare mu.
Amin ma rabbi.
Allah ya saka alheri wa.
Na gode sosai, jazakumullahu khairan. Wa alaikum salam, ya kuma. Yawa, akwai Abdullahi ibn Muslim ibn Qutayba, shi ma ya fassara ma'akum da ma'iyata, ma'iyya ce bi ilmihi. Haka Imamu Darimi shi ma din haka ya fassara wannan ma'iyya da ma'iyya ba da zati ba, da ilimi ne. Haka nan Muhammad bin Usman bin Abi Shayba shi ma haka. Malaman suna da yawa, na ce zan lissafa muku. Akwai Muhammad bin Jarir tabari, akwai Abul Hasan al-Ash'ari da kansa, akwai Abubakar al-Ajurri. Wayannan gaba ɗaya suna tare da mu a fassaran wa huwa ma'akum. Ba magabaci kore a gurin ku. Akwai Ibn Battah shi ma haka. Sannan kuma akwai As-Sa'labi, akwai Imam Abu Umar At-Talmanki, akwai Abu Zakariya Yahya ibn Ammar, akwai Imam Al-Baihaqi, akwai Imam Al-Baghawi, akwai Kiwamu Sunna Bil Qasim Al-Asbahani, akwai Abu Muhammad Al-Yamani, akwai Ibn Kasir, akwai Imam Shaukani. Suna da yawa, ba sa kirguwa. Ina ga kamar yadda ƴan uwa suka ba da shawara, gara jan kwanta yafi sauƙi kawai. Gara in jan kwanta don gaskiya su ne kawai in jan kwanta. Allah nake roƙo subhanahu wa ta'ala ya mana dace, mana muwafaka. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.